Ana fargabar cewa wata matashiya 'yar Najeriya 'yar shekara 25 da haihuwa mai suna Ifeoluwa Akinwumi na iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 20 a gidan yari a ƙasar Indiya bayan ta wato an kama ta da ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 5.3 wadda darajarsu ta kai naira biliyan 1.8. Rahotanni daga jaridar The New Indian Express da kuma wasu jaridun Najeriya sun bayyana cewa jami'an sashen hana safarar miyagun ƙwayoyi na Central Crime Branch a garin wato Bengaluru su ne suka cafke Akinwumi ranar Talata da ta gabata. An kama ta ne a ƙauyen wato Tarahunas kusa da Rajkoti Main Road, jim kaɗan bayan isowarta daga Delhi tana ɗauke da jakar da ake zargi. An gano cewa ta ɓoye ƙwayoyin wato MDMA cikin kaya na Indiya da ake kira churidar guda 11. Wani jami'in 'yan sanda da ya halarci aikin wato ya ce ta kasance jakadiya ce, ta zo domin miƙa ƙwayoyin ga wani gungu na 'yan asalin Afirka da ke safarar ƙwayoyi. Mun ga wasu maza huɗu a kan babura guda biyu a yankin, amma ba su karɓi jakar ba. Mun kama Akinwumi tana wato tsaye da jakar. Akinwumi ta bayyana cewa ta je Indiya ne domin buɗe wani shagon gyaran gashi da wato ƙawata ƙumba. Amma yanzu tana fuskantar tuhuma wato ƙarƙashin dokar hana safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Indiya. Sashe na 23 na NDPS Act ya tanadi hukunci mai tsanani ga duk wanda aka samu da laifin shigo da ko kuma fitar da ko jigilar miyagun ƙwayoyi. Dokar ta tanadi ɗaurin aƙalla shekaru 10 zuwa 20 da kuma tara mai nauyi ga duk wanda aka samu da kayan ƙwayoyi masu yawa kamar su MDMA.